الله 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 الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. الله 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 الله. الله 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 الله. آمين آمين يا رب، آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وهو حسبي ونعم الوكيل، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا وسندنا وشفينا وحبيبنا ومولانا سيد الأولين والآخرين وآله الطيبين السادة الطاهرين الكرام وصحابته البر الميامين ومن والاه بإحسان واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. وبعد، اللهم آمين. زام تاشي فصلينا إن كثيرا من الصحابة كانوا يسبونه، شافي 30، مقدمة الآزفة، جزء نبي. اللهم آمين. Allahumma amin. Wannan fasali mai suna inna kathira min as-sahaba kanu yasubbunahu wa yuqatilunahu wa yubghidunahu, shi ma duka mawdu'in sa yana cikin juz'i na ɗaya. Irin waɗanda ba su samu shiga ba ne na kawo su a can, amsar su ce nan. Eh, shi yasa nake ta har yanzu ba a shiga na biyu ba, ƙarashen na ɗaya ne wannan duka. Amin ya Allah. Ba da ma faraga al-Harrani min al-kalami an jashdi wa jahli sayyidatayn nisa'il alamin, bayan Baharrani ya gama magana kan zari da kwaɗayi na shugabannin matan talikai na Fadima az-Zahra'u wa Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anhuma, araja bi aqdami sayri al-khabitha, sai gangara da digadigan tafiya ta kazamai na wa zawjil batul zuwa ga mijin na Fadima, wajaddi shurafa'i thani, zuwa ga kakan sharifai na biyu, ibnu ammir rasuli wa sihrihi, dan baffan manzan Allah kuma sirkin manzan Allah, wa babi madinati ilmihi, kuma ƙofar ilimin ko ƙofar birnin ilimin manzan Allah, kama fil hadisi, kama yadda ya zo a hadisi lamba a ƙasa, wa huwa hadisun sahihun, hadisin ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ku ji da kyau, hadisi ne sahihi. Kakkula kakku damu, ku rudu Da soke-soken masu soki burutsu, da'ifi ne, wasu ma a cikinsu sun ce maudu'i ne. Sahahahu kathiru min al-huffaz, manyan hafizai sun haddata sun da yawa sun sahaha shi, kamar Yahya ibn Ma'in, wanda shi dai an sani yana da wala'i ga Sifino, ga mutanen Sifino ƙwarai da gaske, kamar da makaranta a juz'i na 1 ya nasabta malamin su Imam Shafi'i ga Shi'a, saboda a cikin al'ummu Kitabul Baghi ya kafa hujja da Imam Ali daga farko zuwa ƙarshe. To kun ga kenan ba tuhumar cewa nasbi ne ko ra'ayin riƙa ko me yasa inganta hadisi, zama yi ingantacce ne la mahala, kamar da ya zo a tarjama Abu Salti juz'i na 6 shafi 285 cikin Tazibut Tazib. Daga cikin waɗanda suka inganta shi Tahzibul Kamal, ko wanda suka kawo wannan magana ta Yahya ibn Ma'in, Tahzibul Kamal ma Mizzi ya kawo a juz'i na 18 shafi na 77. Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi ya kawo shi juz'i na 11 shafi na 49. Al-Hafiz al-Mufassir Ibn Jarir at-Tabari ya kawo wannan magana ta ingancin hadisin ana madinatul ilmi wa aliyun babuha cikin Tahdhibul Athar raqami na 8 shafi na 104. Al-Hakim Abu Abdullah ya kawo cikin Mustadrak juz'i na 3 shafi 127. Satin da ya wuce ko na saman sani, wani ɗan uwa ya kan hadiyar wani littafi wanda aka rubuta shi ta aqibi kan Mustadrak na Hakim, wani shaki ya rubuta shi, kuma abin da ya yi a littafin shine hadisai ya tsame a cikin Mustadraku wanda suke magana falalar Sayyidi Ali da matarsa da 'ya'yansa su biyu, ya musa su duka. Duk wani hadisi da ya magana Sayyidi Ali ce ƙarya ne, duk wani magana hadisi da ya magana na faɗi mace ƙarya ne, duk wani hadisi da ya maganar Alhassan wal Hussein alayhi musallatu wassalam ya ce ƙarya ne. Mujalladi guda haka aka kawo mun shi a sati biyu kenan yau. To sun saba kuma ba su tsinta a karɓa. Wannan ko bai hana ayari tafiya, haushin kare bai hana ayari tafiya. Karnuka a jarrabe ku ba abokin ki da gabar ku billa mafi kusanci da manzanku, iyalan manzanku ku su kuka ware ku ki son su tozarta su wulaƙanta saboda iyalan masu cin hanta, ku kare kimar masu cin hanta. Cikinsu akwai Salahuddin Al-Khalil ibn al-Kaykaldi al-Ala'i. Na ga a nan nasa ibn al-Kaykaldi, asa al-Khalilu ibn al-Kaykaldi shine yadda yake. Salahuddin al-Khalil ibn al-Kaykaldi al-Ala'i cikin An-Naqd as-Sahih lamba ta 18 ya tabbatar da sihar wannan hadisi. Al-Hafiz al-Asqalani, kamar da Al-Hafiz as-Suyuti ya ciro daga gare shi a cikin Al-La'ali'ul Masnu'a juz'i na 1 shafi na 334 al-Ahadith al-Mawdu'a. Ciki akwai Al-Hafiz as-Sakhawi, shi ma ya inganta wannan hadisi cikin Al-Maqasidul Hasana hadisi na 189, da wani waɗannan daga hufazu duka sun inganta ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Kuma a kulli hadha masu cikin su dinga zuwa suna tsaya kan yara. Tare da duka wannan lam yaslam hadha hadisu, wannan hadisi bai kuɓuta ba, ma'ana ana madinatul ilmi wa aliyun babuha min sahamin nawasib, daga kibau na nasibawa. Faqad da ba'dhum wad'ahu, wasu sun ce mawdu'i ne, wal munsifu minhu huwa man da'afahu, mai adalci cikin su shine wanda ya ce a da'ifi ne. وقد تجنبت الدخول معهم بمناقشة ما استدلوا به لضرورة الاختصار.
Na nisaci kawo zancensu domin kaucewa tsawaitawa, saboda larurar takaitawa. In an kawo zancensu ba a yi raddinsa ba, zai zama an yada sharri ba a kawo alkhairi ba, an faɗi cuta ba magani. To wannan yasa ban kawo me suka ce ba, saboda raddi gare su yana buƙatar shafuka wata ɗaruruwa akan matsalar man kuntu ba man kuntu maulahu ba. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ba abin mamaki ba ne gun wanda ya san nawasibu. A nan gaba kaɗan za mu zo gurin hadisin wannan da na faɗa, man kuntu maulahu. Ku ga irin rufe idan da Ibn Taymiyyah kan hadisin nan da rashin tsoron Allah a bayyane, ba masoka ya rasa yadda zai soki hadisin, amma da ya dinga kuce-kucen ƙarairai. Za a gani dai irin abin da ya faru. Muna tafiyan Allah su. Amin ya rabbi. Wal munsifu minhum huwa man da'afahu wa qad tajannabtu dukhula ma'ahum fi munaqashati mastadallu bi li darurati al-ikhtisar wa sanaltaqi insha Allah ma'a al-qurra'i fi kitab al-munya bi sharh al-bunya. Wannan mas'ala ta ana madinatul ilmi wa aliyun babuha a cikin taqiqul munya bi iznillahi ta'ala zan faɗaɗa maudu'in bima fihi kifaya. Allahumma amin. Wa warithu sirrihi, kuma magajin sirrin manzon Allah, laythul kata'ibi, zakin daga, wa asadullahi galibi, kuma zakin Allah mai rinjayi, Ali dan Abi Talibin karramallahu wajahu wa radiya anhu. Ibn Taymiyyah ce inna kaseeran min sahaba, mafi yawan sahabbai kanu yasubbunahu, sun kasance suna zagin Sayyidi Ali, suna kin Sayyidi Ali. Me yake son ya nuna? Aikin kirki ne kinsa da zaginsa, domin aikin mafi yawan sahabbai ne, domin koyi ya tabbata ga mu'minai cikin aikin sahabbai. Ke son ya nuna maka idan daga cikin sunnar sahabbai, wanda in kana sha'awar karaya ka ba da himma gun zagin Sayyidi Ali da ƙinsa, domin mafi yawan sahabbai ma sun bauta wa Allah da wannan babbar ibada. Ya faɗa a Tufatun Nasbi shafi na 80, qala sahibul asawai na ce wa kana mimma qala an al-imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, daga abin da ya faɗa kan al-imam Ali dan Abi Talib Allah ya girmama shi, a minhajinsa juz'i na 7 shafi na 137, fa inna kaseeran min as-sahabati wat-tabi'in kanu yubghidunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Mafi yawan sahabban annabi da tabi'ai sun kasance suna kin Ali, suna zagin Ali, suna yaƙar Ali. Faqala an-nasu bil muqallid, wannan jumlar da na kawo ita ce zai ban amsa, sai ya ce thumma allaka ala hadha faqala, wai sai ne wannan magana jemagi nace kaifa yajru'u ahadun min as-sahabati ala bughd Ali radiyallahu anhu wa sabbihi. Taya ɗaya daga cikin sahabbai zai iya ƙarfin ran ya ƙi Ali radiyallahu anhu ko ya zagi Ali radiyallahu anhu? Wala fardi ku'i dalika min ahadihim, in muka kaddara ɗayan su ya aikata wannan, huwa bin nifaqi aula minhu bis suhba. To wannan da mun dai aka samu ya mai da hankali gun zagin Sayyidi Ali da kin Sayyidi Ali, to wannan ka ce masa munafiki shine aula da ka ce mai sahabi. Wannan shine zance na. Sai ce la kauli haka zana kala sahibul asa, haka nan mai sanda ya ciro. Fa ka annama shaykhul islam qala zalika qala hadha al kalama ibtida'an ko ibtida'an, kai ka ce shaykhul islam ya faɗi wannan magana ne haka da ka kuku ya saɓe ta haka kawai. بينما قال ذلك شيخ الإسلام في معرض الرد والمقارنة بين علي وأبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم.
Halin shi sai shi Shaykhul Islam ya faɗi wannan magana ne a fagen wato gama tsakanin Sayyidi Ali da ‘yan uwansa uku, gwaji tsakaninsu shine muƙarana. Wai gwadawa yake, yana son ya nuna irin fifiko da tazarar da uku manyan sahabban nan uku suka ba Sayyidi Ali. Wai a wannan matsayin ya faɗi wannan magana. Ba wai haka kawai ya ce sahabbai suna ƙin Sayyidi Ali ba, ba haka kawai ya ce sahabbai suna zagin Sayyidi Ali ba, ba haka kawai ya ce sahabbai suna yaƙar Sayyidi Ali ba. A'a, ya faɗa ne a matsayin yana son ya nuna fifikon da waɗancan uku suka ba Sayyidi. Kenan dai ya faɗa, amma dai ana nuna mun akwai dalilin da ya sa shine yana son ya nuna Sayyidi Ali ba wata daraja ce da shi ba, zagin sa ma ake yi, su ko waɗancan ba a zagin su. Allahu akbar, Allahu akbar. A lahira da kallo. Yanzu waɗannan akwai 'yan shi'a irin waɗannan, in banda ma rashin kunya, ga 'yan shi'a tatattu. Inda ana maganar zagi yau gashi suna cewa sun yadda Ibn Taymiyyah ya tabbatar sahabbai suna bauta Allah da zagin Sayyidi Ali, amma ai ba haka kawai ya faɗa ba, akwai abin da yasa suke zagin. Kenan wannan zagin mai kyau ne, ba laifi ba ne. Da farko suna yi, kuma ma abu ne aikin sahabbai ne, kaga kenan me laifin kai koyi? Akwai wani aiki na sahabbai da bai kamata a koyi da shi ba? Ka gani? Saka ne ana nuna ma aikin sahabbai ne ma, gangariyar aiki ne na sahabbai. Kai ta zagin sa aikin sahabbai ne, kana da shiya, kana da salafu salihu magabata na ƙwarai ne suka nuna wannan aikin. Sai aka ce qala rahimahullah, ga yadda ya faɗa rahamar Allah ta tabbata gare shi. In kai kake rahamar ba sai kai masa ba. Faɗaka rahimahullahu daban, rahama daban. Rubbata lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu. Ga lafazinsa arrabi'u na huɗu, wato jero lambobi a ta huɗu yake cewa anna Allah qad akhbara annahu sayaj'alu alladhina amanu wa amilus salihati wudda. Allah ya ba da labari cewa zai sanya ƙauna ga waɗannan da suka yi imani suka yi aiki nagari, zai sanya ƙaunarsu a zuciyar muminai. Wa hadha wa'adun minhu sadiqun. Ibnu Taymiyyah ce wannan alƙawari ne da Allah ya yi shi na gaskiya, magaskacin alƙawari. Wa ma'lumun anna Allah qad ja'ala lis-sahabati mawaddatan fi qalbi kulli muslim. Abin sani ne Allah ya sanya wa sahabbai soyayya a zuciyar duk musulmi, la siyamal khulafa'u radiyallahu anhum, ballantana khalifofi Allah ya yarda da su, la siyama Abubakar wa Umar, ballantana Abubakar da Umar. Fa inna ammata sahaba wattabi'ina kanu yuwaddunahuma ko yawaddunahuma, yawaddunahuma. Mafiya yawan sahabbai sun kasance suna son su. Wa kanu khairal qurun, kuma su ne mafificin ƙarni, su ne mafificin ƙarni. Walam yakun kadhalika Ali, amma Ali ba haka yake ba. Wannan fa lafazin yan gadan kai ne wannan, suna kare wancan ba ƙauyen. Fa inna kathiran min as-sahabati wat-tabi'ina kanu yubghidunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Shi Ali mafi yawan sahabbai sun kasance suna kin sa ne, suna zagin sa ne, suna yaƙi da shi. To ai kun ji ayin da ya kawo cewa waɗancan ba a zagin su, shi ko ana zagin sa. Kuma su waye suke zagi? Mafi wato yawa yawan sahabbai da yawa yawan tabi'ai su ne suke zagin Ali.
Wa Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma qad abghadahuma wa sabbahuma ar-rafida, amma Abubakar da Ali ɗan shi'a ne kawai suka ƙi su suka zage su. Wan nusairiyya da nusairiyya, wal galiya da galiya, wal ismailiya da ismailiya, waɗannan su ne kaɗai suke zagin Abubakar da Umar. Wannan jumlar wato akwai wani guda na ta neman ta in kai ta in ba da misali da ita a gun, sai Allah ya sa na rasa inda take har aka buga littafin. To ku yi mata alama, za a ɗauke ta mun je gurin za mu kafa hujja da ita, ya tufka ya warware da ita wannan jumlar. Amin amin ya rabbi, amin ya rabbi. To kun ji abin da ya ce, lakin ma'lumun annal ladhina abu zainaka, lamba a ƙasa, zainaka zabadahu bi fatin nuni, sun wasalce zainaka da fatan nuni, wa sawabul kasru, amma daidanta shine kisra, zainika ne ba zainaka ba. Afdalu aksaru, waɗanda suka so waɗannan guda biyu su ne mafifita, su ne mafiya yawa. Wa annal ladina abghaduhuma ab'adu anil Islami wa aqallu, waɗanda suka ƙi su su suka fi nisa daga musulunci, su ne suka fi ƙaranci. Bi khilafi Ali, saɓanin Ali da Abubakar da Umaru, waɗanda suka ƙi su nesa suke da musulunci. Abubakar da Umaru kai, waɗanda suka ƙi su nesa suke da musulunci, kuma 'yan tsirari ne, kuma nesa da musulunci suke, ma'ana ba musulmi ba ne. Saɓanin Ali, shi Ali waɗanda a ba'in lazina abgazu wa ƙatalu, waɗanda suka ƙi Ali, suka yaƙi Ali, hum khairu min allazina abgadu Abubakar wa Umar, su ne mafiya alkhairi daga waɗanda suka zagi Abubakar da Umar. Bal shiyatu Usman allazina yuhibbunahu wa yubghiduna Aliyan, kai ba ma Abubakar da Umar ba, shi'ar Sayyidina Usman da suke kin suke son Sayyidina Usman, suke kin Sayyidina Ali, wa in kanu mubtadi'ina zalimin, duk da dai yan bid'a ne azzalimai, fa shi'atu Ali allazina yuhibbuna wa yubghiduna Usman anqasu minhum ilman wa dinan. Amma masu waɗanda suke son Sayyidi Ali su ne suka fi tawaya a ilimin su da addinin su. Ma'ana masu wanda suke son Sayyidi Ali, ku bari da ragowar haske, bari wajen ya ɗanyi duhu da ragowar haske. Waɗanda suka ƙi Sayyidi Ali a tara hankali, waɗanda suka ƙi Sayyidi Ali suke zagin, suke son Sayyidi Ali kai, wato ba a san su da wani addini cikakke ba, wasu mutanen kirki ba ne masoyansa, ba wasu mutanen kirki ba ne. Ya rantse dai akan lallai masoyan san Sayyidi Ali aikin yan iska ne, mutanen kirki dukkinsa suke. Yanzu wannan shegantakar akwai shi an cin da ya kai wannan? Akwai shakiyin da ya kamata yanzu a farwa da da'awar yaƙi da shi an ci irin Ibnu Taymiyya? Wa aktharu jahalan, masoya Sayyidi Ali su ne ma suka fi yawan jahilci. Wa zulman, masoya Sayyidi Ali a cikin su azzalimai sun fi yawa da jahilai. Masoyansa mafi yawa gayyar jahilai ne kuma azzalimai, su ne suka taru a ƙarƙashin tutarsa. La haula wala quwwata illa. Wannan fa su suke kawo ta ana mayar min cewa ai ga yadda ya koro bayanin ka datso ni. Wannan kalmomin su ne wanda yanzu ake fito da jama'a don su gane na zalunci Shehul Islam. La haula wala quwwata illa billah.
Fa ulima anna al-mawaddata allati ju'ila lis-salasa a'zamu. To wannan sai yasa aka gane soyayyar da Allah ya sa a zuciyar mu'minai ga waɗancan ukun ita ce mai mafi girma. Ali soyayyar da aka sa shi mu'minai a zuciyarsa kaɗan ce, saboda mafi yawan mu'minai maƙiyansa ne, masu ƙaunarsa jahilai ne da azzalumai. Ku fa karanta ku ji da kyau. Wannan littafin shi aka fassara, aka yi gangamin bikin gabatar da shi a birnin Shehu. Ana jinjina ga wanda ya yi, ana masa liƙi, ana ba shi makamai, manya suna zama da shi suna rufe ƙofa don ya faɗi ya kamata a yi da musulunci. Taɓaɓɓen katafaren hallakakke baran dan shaiɗan, wanda shaiɗan ya ciniki ya biya ya fansa mallaka tamma irin wannan. Ni da nake wannan bayanan, ni ne na zama shalafta, ni ne turman tsakar gida karkatacciyar kuka. Amma mai kare wannan abin, har yau idan ba dan Ashabul Kahfi ta tare shi ba, a ji wanda ya ce masa ihin ba. Kuma kakkazaci wannan karɓuwar wannan abin abu ne mai wuya, je ka Sakkwata ka sha labari. In banda dai yanzu da tururin gaskiya ya ji, ya gigita ƙarya. Sun mastamarra zalimu li nafsi qailan, sannan mai zalunta kansa, dan ba Sayyidi Ali yake zalunta ba, kansa yake zalunta. Sayyidi Ali giwa ne da ba ta sanin sauro ya sauka kanta. Ya ci gaba da cewa shafi na 82, Tufatun Nasbi, hadha huwa kalamu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wannan fa shine abin da shehun mu ya faɗa, Allah ya yi rahama gare shi. Kun ji ya tabbata ya faɗa, kuma a gunsa wai yanzu ya warware matsala, ya yi bayanin abin da shehunsu ya faɗa ba a datse ba, cewa masoyan Ali jahilai ne, azzalimai, mutanen kirki kinsa suke, suna gaba da shi, suna zaginsa. Kasirun kuma mina sahabati wat tabi'ina masu yin wannan aikin. Wa yazaru fihi al-umuru taliya, wai ce abubuwa masu zuwa suna fita daga wannan. Al'amru al-awwalu, abu na ɗaya, anna Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah huna yuqarinu ma waqa li Abi Bakr wa Umara wa Uthmana min mawaddatin wa bayna ma waqa li Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum jami'an, haythu bayyana anna al-mawaddata allati nalaha thalathatu Abu Bakr wa Umar wa Usman aktharu mimma nalaha Ali. Shehunsu Ibn Taymiyyah, wai Allah ya ji kansa, a nan gwaji yake tsakanin abin da ya faru ga Abubakar da Umar da Usmanu na ƙaunar muminai gare su, da kuma abin da ya faru ga Ali na ƙaunar muminai gare shi. Sai aka ce Allah ya da su baki ɗaya. To baki ɗayan tana buƙatar a daɗa bayani, baki ɗayan ukun ko baki ɗayan hudun? Ato in dai hudun ne du, to ya kamata a fara wanke shi, mu ma yadda tukun ya cancanci yadda Allah. Ah to, mutumin da azzalamai suka haɗu kan sansa, da jahilai, da wanda suke nesa ga musulunci, kafirai suka zama ba su da wata ƙullaci game da shi, ba su da wani ƙaiƙayi, ta yadda ko da sun zo neman annabi cikin wannan fushi suka tarar shi ne, ba su da wani abu da za su iya yi don shi, ba su da matsala da shi. Duk fakunji. To wannan ta yaya ka ce Allah yarda da shi? Ta yaya Allah zai yarda da wanda ya zama haka? Duk muminai suna kinsa, kafirai da azzalumai da jahilai da munafikai suna son sa, kuma Allah yarda da shi? A'a, a dai yi bayani, Allah yarda da su baki ɗaya duk hudun ko ko iya uku. In har da na hudun, to sai a gaya mana ta yadda zai samu yardar Allah akan wannan sifofi. Dan mu mun shiga duhu.
Mun rasa ta yadda Allah zai yadda da Ali muddin Allah haka yake. To shine irin cizon wawulo da Ibn Taymiyyah yake. Ya ce a gashi ya ce Allah yarda da shi, ba cin mutuncin sa yake ba. Kaga wani ba ƙaramin dan kirki ba ne kai, ba dan zina aka haife ka ba. Sai a ce ai da farko ya ce dan kirki ne, wannan kuma wani labari yake bayarwa. Ko ka juya ka ce kaga wani dan zina ne, sai dai akwai alamun ta aure aka haife shi. Sai a ce ai a ƙarshe ya ce akwai alamu. To irin abin da yake kenan, idan zai zagin irin wannan fasalin yake, sai ya kunduma ashar, sai ya waske ya ce mutumin kirki. Sai a ce a to ai bayan baka ga kalmar da an cire kalmar ƙarshen, an cire a ƙarshe ya ce mutumin kirki, da ya ce mai ɗan banza ai ya ce kuma ɗan kirki. Allah ka laddafa. Fa inna kaseeran min shiyati Usmana, mafi yawa daga yan shi'ar Usman kanu bi guduna Ali wa yasubuna, sun kasance suna kin Ali suna zagin Ali. Walidhalika khatama kalamahu bi qawli, da haka Shaykhul Islam ya cike maganarsa da faɗin sa, fa ulima anna al mawaddata allati ju'ila lis thalathati a'zam. Sai muka gane ƙaunar da aka sawa ukun ta fita Ali, ta fita Ali girma. An sa musu ƙaunar da ba a sawa Ali ba. Kun ji abu na ɗaya wai da ya fahimta, yanzu na faɗa mana shi irin fahimtar da ya wancan nassin. Abu na biyu da ya fahimta kuma, anna bughd ash-shakhsi wa hubbahu min qibal al-akharin la yadullu ala ridha Allah aw bughdihi li hadha al-abd al-mahbub aw al-mabghud. Wai kin Allah ga mutum, a kin mutum ko san mutum a gun wasu jama'a bai nuna yardar Allah ko fushin Allah ga wannan bawa da wasu jama'a suke so ko suke ki. Fal'ibratu bi hubbillahi ta'ala al'abda la hubbal abdi lillahi. Ai iznar ana izina ne wai fa in ji shi, san Allah ga bawa ba san bawa ba ga Allah. Subhanallahi, la hawla wala quwwata illa wai wannan kuntukurmi tashin hankali. Ana izina ne da san Allah ga bawa ba san bawa ga Allah ba. Qad sabata wa Ali radiyallahu anhu qad sabata an nabi annahu yuhibbu Allah wa rasuluhu. Shi ko Ali ya tabbata daga annabi cewa Ali yana son Allah, Ali yana son manzon Allah. Wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa suna son Ali. Fa bughdu shakhsin lahu la yadurruhu, da haka dan wani yana kinsa ba zai cuce shi ba. Fa kaifa yu'addu al-qawlu bi anna ba'd an-nasi yubghiduhu tanaqqusan lahu wa ta'yiran. Ta yaya za a ƙirga faɗin cewa wasu mutane suna kinsa ko suna zagin sa, ko da ke bai faɗi zagi ba ma'anan, sai ya ce yubghiduhu suna kinsa, sai aje raguwar kalmomin shehin nasa, bai faɗi zagi ba, bai faɗi yaƙi ba, ya ƙasa ba. Ta ya za a ce ƙin wasu gare shi aibata shi ne? To wai abu na biyu kenan da ya fahimta, cewa wasu suna ƙin Sayyidi Ali dan me zai zama aibatawa gare shi. Abu na uku da ya fahimta a wancan nassi, laisa garadu Shaykh al-islam huna bayanu anna kathira min as-sahabati wattabi'ina kanu yubghiduna aliyan wa yuqatiluna. Ba wai manufar Ibnu Taymiyya ba ne a wannan waje yayi bayanin cewa wai mafi yawan ko koyi masu yawa daga sahabbai da tabi'ai suna kin Ali suna yakar Ali. Kaga nan ma kuma cire zagin su da kansu, wato sun gane ku akwai ga tubara a jumla. Dan me yasa ke rage kalmomin baya faɗa ci a jere faɗa? Mafi yawan sahabbai da tabi'ai suna kinsa, suna zaginsa, suna yaƙarsa.
Kun ga yana ciccire wasu yana ragewa. To sai ke cewa bal garadu wa daful asmahuna, ai manufarsa da abin da ya tasamma shine bayanu annal hubba aw al bughda la yantaqisu min qadri shakhsi. Ai yana son ya nuna da so da ƙi ba sa tawaye kimar mutum. Lidhalika bayyana anna allazina yuhibbuna Usmana wa yubghiduna Aliyan kanu mubtadi'ina zalimin. Dan haka ya bayyana cewa ɗan da suke san Usman suke kin Ali azzalimai ne, yan bid'a ne. Zuwa ƙarshen faɗinsa sun matagallazat bid'atuhum ba'da zalika hatta sabu Ababakrin wa Umar. Na girmama ta saboda ina buƙatar ta da kyau. Kalmar za a ga an faɗi sun matagallazat da babban baki. Sannan bid'arsu ta kaurara bayan haka, ma'ana bayan zagin Ali ɗin har suka kai ga zagin Abubakar da zagin Umaru. Sun maƙalar Taimawi, sannan ba Taimawi ya faɗa a hashiya raƙami na 2 shafi na 83, ya ce a duba Alwasiyatul Kubra ta Shehul Islam Ibn Taymiyyah shafi na 65 bi ta'aliqi wa takhariji. Ta jefa manya da ta'aliki na da tahariji na. Nace gaishe ka babban mai ta'aliki, gaishe da maƙasau mai tahariji. Qabla kulli shay'in, kafin komai, aqulu awwalan, da farko ina cewa Allahumma inna nas'aluka as-salamata min al-khizi fi ad-din wad-dunya wal ismata min al-khida'i wal khiyana wa najjina Allahumma an kulli ma yujibu ghadabaka fi ad-darain ya rabbal alamin. Wannan addu'a da ita zan fara kafin in bashi amsa. Mu roƙi Allah wannan kwalara ya mana kan da garki. Fa wallahi, rantsuwa da girman Allah, law lam yaqtarib hadha al-harrani al-mutala'ib bil busada'i ghayra ma jaa fi kalamihi hadha, da Ibn Taymiyyah a rayuwarsa bai labta wa kansa wani nauyi, lam yaktarib hadha min at-tala'ubi, nauyi na wasa da hankali, zunubi na wasa da hankulan masu ƙarancin hankali, zunubin a ce iya wannan kawai jumlar a ji sauran mina ihanati wal jarhi wa al-batil amda, irin abubuwan da yayi da ba za su kirgu ba, wanda kuka ki kuka su halatta wa kansa ya keta mutuncin manzon Allah. Amin. Ya halatta wa kansa keta mutuncin ƴaƴan manzon Allah. Ya san kuma yayi magana ɗaya ce kawai, ya shiri abin da Allah zai yi. To ƙaddara ma duk wancan aje su mu ɗau wannan iya ta nan kawai. Lakafahu wiqran fid dunya wa shugulan shagilan fil akhirah. Rantsuwa ne na ce da iya wannan kadai nauyin ya lafta kansa ya ishe shi ta karkarin nauyi a lahira, ya ishe shi nauyin duniya, ya ishe shi shagali mai mantar da mutum kansa a lahira. Suna ganin sauƙin abin, amma a lahira za su ga abin ba ƙanƙani ba ne. Tasibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi aziz. Wallahi wannan rigimar da Ibn Taymiyyah kutsa kansa, duk wanda ya bi shi ya shiga rantsi duniya da lahira. Duk wanda ya sa kafarsa a wannan kafar wandan, to ya sa kafarsa a garkami, ya sa kafarsa cikin wandan ƙarfe wanda ba a cuɓe ka sai a jahannama. Awwalan wa ilaikum talhis zalika bi kulli ikhtisar, ba rantsuwa bace kawai da ka ga dalilai na. Qiyamu bil batr laqiqi lin nass alladhi awradahu min kitabi asa Musa. To yau mamuran kake na ji ga da murya a dashe kana gunji. Amin. Qiyamu bil batr laqiqi, ku ji da kyau. Abu na ɗaya dai yayi datsiyar ta haƙiƙa, yana cewa na datsi, amma dai kun ga abin da ya kawo ce na datsi ɗin, ƙarin fito da abin da na faɗa ne na mugunyar magana, ƙazaman magana mugustacciya, bai gyara magana ba.
Ko ban raddi ba aka fito da iya nan aka ƙyale mai hankali zai daɗa dafa ƙeya ruga da gudu, ba shi ba Ibn Taymiyyah. Ba gyara shi kai ba, bata shi ka daɗa. To kuma sannan batirin da yake cewa na yi, abin mamaki, duk inda ya ce na yi batari, in na duba sai ga shi ya yi batirin. Misali, wannan magana da ya kawo ta aure domin kitabi a Musa shafi 400 a shafi na 44, a nan ya yi batiri na hakika tana cikin a Musa shafi na 44. A ƙulul batirul haƙiƙi, ina cewa shi ne ya datse datsewar ta haƙiƙa, li mukhalafati al-batr al-maz'um alladhi yaz'umu annani fa'altuhu fi risalatihi hadhihi. Nace batiri na haƙiƙa saboda ya saba da batiri na da'awa wanda ni ya ce na yi. Maganar da ba za ta yi in juya ta ba sai na datse ta, kenan sharri zan wa Ibnu Taymiyya. To da masa wannan gwamman ɗau littafin ƙona wani mahaluki bai san na yi shi ba, domin me? Ni dai ba na neman abinci da rubutun nan, balle in tunanin zan rasa abinci in ban ba. Allah ya mun wannan sutura. Ba ni da rijista a wata ƙungiya da nake neman sai na mata yadda take so, ko da abin nan ya zama babu shi a waƙi, balle in buƙaci in ƙarya. Yau da ban rubuta muƙaddima ba, duk wanda yake gunnan bai zo dan in rubuta muƙaddima. Hali ne ya kama na rubuta, da ban rubuta ta ma da ya zo. Haka ne? Ba ni da wata maslaha la ta ajila la ajila wadda za ta sa ni in buƙaci dole in juya maganar. Saɓaninsu su. Babban mushkilar da ake ciki ita ce, mutanen nan ta kan wannan hanya suke samun abinci, kuma wannan sabga ita ce hanyar arzikinsu. Tun ana nemowa daga waje har yau abu ya zama a cikin gida. Kuma ku karanta tarihin kafuwarsu tun daga fara su zuwa yau, duk da kuka ji sun ruguntsumi suna rigima kan kuɗi ne, kuma ba sa kunya. A fito ana an tara miliyan kaza, wani ya cinye mana kaza, mu an ba mu kaza, yanzu da mun riƙe kaza mun ce mun rage hasara, ya zai da mu. Haka ba wai matin adduro yana wa'azi yana faɗar wannan, yana faɗar awalajarsa aka cinye mai bai yadda a cinye ba, don haka an cinye, don haka shi ma sai ya cinye, sai an haɗa an cinye. A ji da kyau, ina batirin, ina ne batirin yake? Faɗinsa sun mallaka ala za fa ƙala kaifa ya juru ahadun. Ku ji da kyau wannan jola da ya kawo wanda ya ce sun ma'allaka ala haza, wai na yi ta'aliki kan waccan magana na ce kaifa ya juru ahadun, yaya wani zai iya buga ƙirji ko ƙarfin ran. Wannan jumla da makaranta ta baya zuwa ƙarshe, rajil kalama fi kitabi asa Musa, ko ma shafi na 44 asa Musa, batirin ma nan ba a nesa ba, a asa Musa wadda take hannunku, shafi na 44, tara annahu fa'ala min al-batr ma yadullu ala adami khashyatihi min Allah ta'ala. Dauko asa Musa wannan da na rubuta, buɗe wannan shafi da na ambata, a nan zaka ga batirin da yayi da komai kin gaskiyarka ka tabbata wanda yayi wannan baya tsoron Allah. Yayi batiri kuma ya zo yana tuhuma ta da batirin. Wala yakhfa ma qama bi min dalika walau ala balidin la yakadu yafqahu qawlan. Ko da mutum balidi ne da baya gane magana da kiki, idan ya buɗe muqaddima a asa Musa shafi na 44 zai tabbata abin da na faɗan nan an datse magana dan a batar da ma'anarta. Wa ilaikum aslan nass bi tamami, ga lafazin yadda ya zo a asa Musa, kuma ku duba tufatin nasbi ku ga yadda shi ya kawo shi, ku ga yadda ya datse shi, kuma shi irin datsewar da ya ba ta takaita ba ce, ta canja ma'ana ce. A shafi na 44 na ce, idza tazakkara al-qari'u ma qala zamilu ibn Taymiyyah an adh-dhahabi fi risalati salifati adh-dhikri ko salifati adh-dhikri, Nace idan mai karatu ya tuna abin da abokin Ibn Taymiyyah, ina nufin Zahabi, ya faɗa a cikin wasiƙarsa da ambatanta ya gabata, wato a risalar Zahabiyya, inda ƙaulihi gunda Zahabi ya ce ya laita ahadithas sahihaini taslamu minka. Jumlar face nake kawo, in ji Zahabi ya gaya wa Ahmadu ibn Taymiyyah al-Harrani, ya ce kai co, ina ma da hadisan Bukhari da Muslim sun kuɓuta daga farmakinka. Ya alamu sidqa hazal qawla, an ji wannan jumla? Wa illa fa kayfa, wato sai nake cewa ya alam wanda ya karanta wannan jumla ta Bukhari ta abin nan ta Zahabi, ya alamu sidqa hazal qawla, zai gane gaskiyar wato abin da nake faɗa. Wannan tuhuma da Zahabi yayi masa cewa ina ma da hadisan Bukhari da Muslim za su kuɓuta. Wa illa fa kaifa yajru'u ahadun min asaba. To kun ga jumlar da yadda na koro zance, sai na ce fa kaifa yajru'u ahadun min asabati ala bughd ali wa sabbi wa ala fardi ku idalika min adim huwa bin nifaqi aula minhu bis suhba. Nace a idan ku ba haka ba, ta yaya zai yi wani daga cikin sahabbai ya buga ƙirjin ya ki Sayyidi Ali ko ya zage shi, bisa kaddara wani su ya ƙi shi ko ya zage shi, to a ce masa munafiki shi ya fi cancanta daga a ce masa sahabi. Fa batara min bidayati hadhihi aljumla almukabbara, sai ya cire wannan jumla wadda aka girmama ta aka sa mata haɗi, ku kalle ta. Fa kaifa yajru adun min as-sahabati ala bughd ali wa sabbihi, taya wani zai iya buga ƙirji ya ƙi Ali ya zage shi? Wa ala fardi wuqu'i zalika min adihim, in muka kaddara wannan ya faru daga ɗayansu, to a kira shi da munafiki shine aula da a kira shi da sahabi. Sai cire wannan jumla wadda aka girmama ta aka ja mata layi. Domin me yasa cire ta? Saboda ta dace da hadisi, kuma ta fito da hakikar waɗanda yake cewa sun zagi Sayyidi Ali. Ba wasu ba ne suka zage shi, munafikai ne. Babu wani salihin sahabi da ya taba zagin Sayyidi Ali. Sai cire jumlar. Salihan sahabbai ma duka albarkarsa suke nema. Ta ba za su nema albarkarsa ba? Zai zo a gaba. Annabi ya ce duk wanda nake uban ɗakinsa, Ali uban ɗakinsa. Bai cire kowa ba a wannan. Kuma farkon wanda ya mai mubaya akan wannan Sayyidina Umaru, ya ce bahin bahin yabna Abi Talib, asbata maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. In Sayyidina Umaru ya faɗa masa wannan, ga ya mun wani dan macen ne zai zage shi ya kuɓuta. Wa akhbasu ashaddu asu min hadha, akhbasu ashaddu khiyanat al-ilmi wal qurra'i bal walil ummati jama'a. Mafi muni, mafi ɓaci, mafi tsanani a ha'inci ga masu karatu, kai gama ilimi, kai gama dukkan al'umma. Hazful jumlata allati talin nass alladhi tashhadu bihi istashhada bihi wa ma mutalasiqatan bidun ayi fasilin bainahum. Ya kuma datse wata jumla wadda take bin jumlar da ya kafa hujja da ita, wanda a dan faraske da juna, kuma ba tsayi suka yi tsayin da za a ce za su ɗau takardu ba, kuma ma'anarsu tana cikin shashi, ya datse ta. Shine faɗi na wa inkaru shaykh al-islam li hadha misdaqul liqawli zahabi. Ai an ji wannan. Wa inkaru ina ne inda ya faɗi ƙala? To abin da yake a nan akwai wani abu na fahimta. A dawo da Allah jama'a kan jumlan nan. Wato fa kaifa yajru'u, ba wannan ce jumlar da ya datse ba, ba ita ce jumlar da ya datse ba. Ku gyatta. Idza tazakkara ma qalahu zamilu ibn taymiyata a anid zahabi. Dama an ce abu uku makaho ne.
Idan mai karatu da hannu mai rubutu da bakin mai magana. Kun ga gashi a nan a ɗab'in haka aka nuna, amma a waƙi wannan jumlar ta farko ita ya datse zuwa a hadisu saryani taslamu minka ya alamu sidqa hazal qawli. Wannan jumla ita za ku jawo layi da kan idza tazakkara alqari'u ma qala ma qalahu ma ya kamata zama ma qalahu Zamil ibn Taymiya, ma qalahu Zamil ibn Taymiya, a sa haƙuri zuwa ya alamu sidqa hazal qawli. Wannan jumla ita ce wadda ya ce sai kawo fa kaifa ya jur'u ahadun. Ku ji da kyau, ai kun ganta ga ta can fa kaifa ya jur'u din. In an dawo shafi na 300, a shafi na 80 ga jumla yadda na kawo can a kafa ya ce a ƙasa ya ce sun ma'allaka ala haza, na yi ta'aliki kan maganar fa qala, wai sai na ce kaifa yajru ahadun min asabati ala bughd al wasabbi. Kun ganta kaifa yajru ahadun min asabati ala bughd al wasabbi. To jumlar da ya cire ita ce ta sama wanda yanzu na sa ku ja mata layi. Me yasa ya cire ta? Saboda wannan magana da Zahabi ya faɗa, ya laita a hadisar sahiha ne taslamu minka, maganar Zahabi ce ba ta wani mutum ba, yake faɗawa wa yake faɗa Ibnu Taymiyyah. Ina ma da hadisan Bukhari da Muslim za su kuɓuta daga farmakinka. To shine nake na fara da wannan dan in saba misali kan wannan magana da ya kawo ta cewa mafi yawan sahabbai suna zagin Sayyidi Ali, suna kin Sayyidi Ali, suna yaƙar Sayyidi Ali. Bayan ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har a Muslim ma akwai hadisin babu mai kin Ali sai munafiki, yana cikin Muslim hadisin, babu mai kin Ali sai munafiki. Kuma ya inganta a Musnadu na Ahmad dan Hanbali, duk wanda ya zagi Ali inji Annabi ce ni ya zaga ba Ali ya zaga ba. Kuma duk wanda ya zage ni inji Annabi ce Allah ya zaga ba ni ya zaga ba. Wannan ya inganta ba a Musnadu kawai ba, a littafai da yawa. To shine sai nake cewa wanda ya ga wannan jumla ta cewa sahabbai ba su da aiki illa zagin Ali, mafi yawan sahabbai suna zagin Ali, to zai ga gaskiyar maganar Zahabi ya ce ina ma hadisan Bukhari da Muslim sun kuɓuta daga farmakinka. Ai wannan magana ga ta akwai a Muslim, amma gashi ya fatali da ita. To kaddara yau mafi yawan sahabbai suna zagin Sayyidi Ali, sai ya zama me? Sun zama munafikai. Saboda Annabi ya ce duk wanda ya zagi Ali ko wanda ya zagi Ali ni ya zaga, wanda ya ƙi Ali munafiki ne. To dan wani yawa ya haɗu sai ya canja hukuncin Allah? Ai kaga ba da bai kamata ya ce mafi ya ce yawan sahabbai ba, da sai ce mafi yawan munafikai. Da haka Annabi ya kira duk wanda ya zagi. To shine sai nake cewa wanda duk ya ga wannan jumlar zai gaskata Zahabi a da'awarsa cewa abu hadisi ko Abu Bukhari da Muslim yake ga Zahabi, yake ga Ibn Taymiyyah, ya ce bai fi ƙarfin kai hari kansa ba. Ina ma kai can su hadisan Bukhari da Muslim din da sun tsira daga har-haranka. Sai ya cire wannan jumlar wadda mafi girman almajiransa ya faɗa masa cewa al'adarsa ce ya keta hadisin Buhari da Muslim ya taka su. Don haka jama'a, karatun nan biyu ne a nan. Bayan kare girman Sayyidi Ali, akwai fito muku ƙarara da hujjoji yankakku da babu shakku cikinsu da za ku doki 'yan bid'ar zamani cewa ƙaryar banza suke da da'awar sunna. To ai yanzu ga dai sunnar kata, amma a bayan wace magana suke? Suna bayan sunna ko suna bayan waɗannan maganganu? Duk ɗan wahabiyar da ka sani waɗannan maganganun agunsa su ne sunna yanzu, saboda su ne na Ibn Taymiyyah. Kuma ya tabbata sun ba wai babu su hadisi ba ne, sun karawa hadisi, amma ya zaɓi magana Ibn Taymiyyah kan hadisin. Annabi ya ce duk wanda ya zagi Ali ya zaga, ya inganta wannan. Allah bai halicci wani ɗa ba a ban ƙasa da zai iya kankare wannan hadisi ko ya raunana shi.
Kaga kenan zagin Sayyidi Ali a gun manzon Allah zagin annabi ne da Allah. Ibn Taymiyyah kuma ya ce aikin mutanen kirki ne dukkan su akan wannan su. To wannan hujja ce yanke da babu shakku bayan ta cewa duk wani mai da'awar salafiya ƙarya yake, ba sunnar annabi suke cigiya ba, ra'ayyukan Ibn Taymiyyah. Kuma duk hayaniyan nan da ake fake aka yi da sunan sunnar, harbin guzuma ne, karsana ne, dan me? Dan a ɗaure karsana gindi. Guzuma, harbin guzuma ne, guzuma ake harba, a fake da guzuma a harbi karsana, magana ɗaya ce. Guzumar dai ita ce Ibnu Taymiyyah. Wannan shi yasa duk gunjin da za su yi min akan karanta juz'i na biyu sai na karanta shi. Wannan muhimmi ne ku getta wannan kuskuren da aka yi na jan layi. Akan wannan jumlar ta farko za ku ja layi zuwa hazal qauli, muhimmi ne ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ita ce jumlar da ya cire. Amin ya rabbi. To kun ga hikimar bin kenan. Yanzu waɗanda ba su zo da littafinsu ba ko ba su bi karatun ba, ba su taɓa gane wannan kuskuren ba. Zai wuya mutum ya gane wannan kuskuren sai ni da na rubuta littafin. Na'am, a kula da kyau. To wannan shine abin da ya faɗa. To ai wannan magana ta cewa ba mai zagin Ali sai muna, ba mai kin Ali karramallahu wajahu inji manzon Allah sai munafiki. Muslim ya kawo ta. Duk wanda yake Sayyidi Ali inji annabi munafiki ne. To in ku annabin nan shine wanda ake cewa in ya faɗa ba mai faɗa, in ya ja ba mai ja, in ya ce i babu a'a, ya ce la babu ya ce na, in dai gaske ne ba fakewa da guzuma ne ba a harbi karsana ake fakewa da sunna ana ƙarya da ita. Annabi ya ce duk wanda yake almunafiki ne kenan, kowa yake almunafiki. To amma me Ibnu Taymiyyah ya ce manyan bayin Allah suna kinsa, ya ƙaryatawa manzon Allah. Hadisi na cikin Muslim da ya faɗi wannan magana, yana cikin Musnad, yana cikin Tirmidhi, yana cikin Nasa'i, yana cikin Ibnu Majah, yana cikin Ibnu Hibbana, duk ga lambobi da shafuka da juz'i. Yana cikin Musannafu na Ibnu Abi Shayba, yana cikin Kitabu Sunna na Ibnu Abi Asim, yana cikin Isti'ab na Ibnu Abdul Barri an jama'atin min as-sahaba. Kuma wannan magana ba gun mutum ɗaya aka karɓo ta ba, daga gun kunzumin sahabbai aka karɓo ta. Anna Rasulullahi qala li Ali radiyallahu ta'ala anhu, annabi ya ce wa Sayyidi Ali, la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun. Ba mai son ka sai mumini. Amma mai Ibnu Taymiyyah ce mafiya yawan masoyansa azzalimai ne, jahilai ne, munafikai ne, nesa suke da musulunci. Waye ƙaryata? Manzon Allah. Shi kuma manzon Allah ya ce ba mai son ka sai mumini, ba mai kinka sai munafiki. Shi kuma ya ce mafiya girman sahabbai da tabi'ai da muminai kinsa suke, zaginsa suke, ya ƙasa suke. Waye ƙaryata ana? Annabi ya ce masu kin almunafikai ne. Ibnu Taymiyyah ya ce masu kin almutanen kirki. Annabi ya ce masoya almu'minai ne. Ibnu Taymiyyah ya ce masoya aljahilai ne, azzalimai ne, nesa suke da musulunci. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Mun shiru kan wannan. A Taimiyawa ku ji ni, ku kuka tsokano da aka rubuta hadhi hujjatuna fil istiwa, ba abin da muka illa bayanin tauhidi. Da kuka tashi ku yi maganar tauhidi, mai maganar tauhidi, wannan asiri naku a rufe. Kun daɗe kuna zagin shi, wannan mu mun san waɗannan muka yi muku shiru. Saboda mu shehunan mu yaban wani mutum ba Allah ba bai dame su ba. Su abin da suke cewa ma shugaban su ya ce laisul kata'ibi, ba wawa irin mutum biyu.
A haka duk sufaye suke, ba wawa irin mutum wanda yaban wani ba Allah bai faranta mai wa wawa irinsa, kamar Ibnu Taymiyyah da shashashan da suke bansa. Na wawa na biyu wanda zargin wanda ba Allah bai daga hankalinsa. Sufaye da haka ba sa neman yabon kowa sai wanda yake yabo ya tabbata, ba sa tsoron zargin kowa sai wanda yake hisabi. Ba ka hisabi ba sa tsoronka. Qul ma shi'ta wa ruh. A ji kyau. Sun malaktu Allah hadisi ka'ilan, sai na dawo ne taliki kan wannan magana, na ce idza kana, to kuna ganin zai iya mun raddin wannan? Shi yasa sai ya datse waccan jumlar, ya datse kasan, ya datse saman, cewa ai Zahabi dama ya faɗa ya ce ina ma da hadisan Bukhari da Muslim za su kuɓuta daga farmakin ka Ibn Taymiyyah, in ji Zahabi. Kuma ba nan ma da ni kai na takaita ne, ai haka ya faɗa, ya ce mafi, ya ce kullum akan kai masu hari kake da inkari, akan hari kake kan hadisan Buhari da Muslim da inkarinsu. Mu za a zo ana cikawa baki da sunan sunna? Ga irin yadda sunna take a gun, bata wuce ba annabi ya ce kaza, malamin ku ya ƙaryata shi ku ce daidai ya faɗa, annabi ya faɗi ba daidai ba. Annabi ya ce kaza ya ƙaryata annabi ku ce masa gaskiya kake faɗa, shi kuma annabi ba gaskiya ya faɗa ba. To yanzu wannan suna da bakin wannan magana sunna sunna ta sunna. To in fa sun faɗi sunnar wannan kenan. Dan haka Ibnu Taymiyyah da ya tashi a cewa da littafin Minhajus Sunna, ku duba abin da yake wa sunna a littafin, ƙaryata manzon Allah, kuma yana kiran littafin Minhajus Sunna. Shi yasa nace masa Minhajul Bid'a. Kuma kullum a gunsu sunna wannan tabargazar. Shi yasa wallahi in ba inda basalafan da yake zaton zan yi shayinsa ko zai cikan ido da wani ƙaƙali, rigar da take wuyan nan ta za ta ban tsoro, domin na san ka fiye da yadda ka san kanka. Ku ji da kyau. To talikin da nace idza kana hadha alqawlu, idza kana hadha huwa qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ibn ammihi al-karrar, faman allazi yadurruhu inkaru ibn unsa. Idan wannan ya zama shine maganar manzon Allah kan Sayyidi Ali, to inkarin dan wata mace me zai cutar da Sayyidi Ali? Wa man huwa Ibn Taymiyyah ta yaqula ma qala fil Imam Ali radiyallahu anhu. Mi waye Ibn Taymiyyah da zai faɗa wa Sayyidi Ali abin da zai rusa Sayyidi Ali? Wa Allah tafaddala wa zakara min as-sahabati wat tabi'in alladhina sabbu aliyan ko sabbau ko salce sabbau. Shin ba ya mana abin kirki ba ya ambata mana suwaye a sahabban? A faɗa mana wanda ya zagi Sayyidi Ali a sahabbai mutum ɗaya, faɗa min. Wa abu gabahum lina'rifahum bisimahum. In faɗin akwai shi dan mu san waye, mu san shi da sifarsa. Mu dai a yau duk wanda ka iya tabbatar mana a sahabbai ya zagi Ali, to sunansa munafiki a gunmu. In dai ta tabbata ya zagi Sayyidi Ali, to a gunmu sunansa munafiki. Kuma ba za mu taqiya ba. In ka iya tabbatar mana wani a cikinsu ya zage shi, wallahi daga ranar kullum sunansa munafiki a gunmu. Ni ba na laɓe-laɓe, iya abin da nassi ya ce haka zan ce. Lalubo min waye zage shi a cikinsu, kaga yadda zan da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ni na san babu, amma mun kaddara ne don mutum kai ya zaci yana da wani tudu da za mu ban nassi dansa ko don tsoron mazhabarsa. Mu dai annabi ya ja layi muna kai, ya ce jama'a duk wanda ya zagi alimi Muhammadu ne ya zagi, wanda duk ya zage ni in ji annabi ya ce Allah ya zaga. Ya inganta, don haka qad sahha dalilu wa nahnu atba'u dalil.
Duk wanda ya zagi Sayyidi Ali a gunmu ya zagi Allah kowaye. To aka faɗa mana waye a sahabban. Da farko dai na san ƙarya kake ka kawo dan babu. In kuma ka kawo to ya shiga uku wanda ka kawo ba kwata Ibn Taymiyyah kai ba. Shi ma alayin Ibn Taymiyyah za mu sa shi. Iyakar mu da shi saboda annabi ne. Muna raba gari da mutum annabi Allah da shi da shara ɗaya ne abu. Wannan shine kawai mu abin da muke tsayi kai. Amin ya rabbi. Wa hal sabba al-imam radiyallahu anhu abgadahu ghayru kilabin nari ala khawarij wa aznabuhum? Shin akwai wani wanda ya zagi Sayyidi Ali in ba karnukan wutar jahannama ba, khawariju da jelarsu min alfi'atil bagiya ko kahon sukarsu? Ba aznabu ba ne, qurunu ne, qurunu ne alfi'atul bagiya. Wannan kam suna zagin sa. To su dama mun ga mu mun fito karar mun faɗi ra'ayinmu, abin nan da annabi ya faɗa muna kai. Za mu iya saukarar da aka samu mana wata magana ta annabi ko aka gane da mu wadda muke kai kuskure ce, shi kenan magana ta ƙare, da daɗin rai za mu sauka. A ji da kyau. Min alfi'atil bagiyati allati shahida laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi annahum du'atun ila abwabi jahannama man ajabahum qazafuhu fiha. Waɗannan su suka zagi Sayyidi Ali, karnukan wuta, khawariju da fi'atul bagiya, wanda annabi ya ce su ne makiraya zuwa wuta, wanda duk ya amsa kiransu sai sun jefa shi ciki. Wace ce wanda? Nana Halimatu Sadiya. Masha Allah. Allah ya ɗayyaba ta, Allah ya raya ta, Allah ya mata albarka. Rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ina jin a wajen mai ashafa ma an samu wata sa'adiyar. Allah ya ɗayyaba su. An ji wannan ko? Ko ba ji ba? Aw annahu yakhsha min an yattakhidha minhum uswatan wa qudwatan faj'ala al-khawarij wal bugata ashaban wa atba'an. Ko yana tsoron ya riki abun koyi daga cikin khawariju da bugatu bagiya, a ce su ne iyayen gidansa da su yake koyi, sai ya juya su ya musu wani tambarin daban, ya ce musu sahabbai, ya ce musu tabi'ai. To duk sunan da zaka ba su ka ba su sunan kashi kashi, kowane lakabi kai mai kashi ne. Dan ka ce musu ashabu, wannan bai canza su bugatu ba. Dan ka ce musu tabi'una, bai canza su khawariju ba. Kuma la'anan nan ta annabi da Allah tana kansu haisu wa aina ma kanu. Ku ji da kyau. Batarar taimawiyul kha'inu kullama taqaddama. To ya datsa wannan jumlar da kuka ci. Yanzu wannan jumlar a datse ta a ce dan ba ta da alaka da maganar da nai. To duk inda shi ya datse magana, ga magana ce da ba za ta rabu da ƴan uwarta ba. To amma in an faɗe su tare da matsala dan ba amsa, sai a datse ta. To irin wannan shine ake cewa batri. An kai magana kamar ce me abin da za a datse. Akwai wata magana ta Ibnu Taymiyyah da za ta gagara raddi balle a datse ta. Abin da ya faɗa daidai an riga shi faɗa da ba, ko bai faɗa ba akan haka ake. Haka ne? Abin da ya faɗa na san rai, ai gashi kuna ganin irin yadda ake kan baɗi karama da shi. Haka ne? Wa akhadha ma sabaqa dhikruhu, ya datse abin da ambatan sai gabata. Wa tabbal khiyanatu wal khawana, tir da ha'inci, tir da maha'inta, tir da ha'inci, tir da maha'inta. Kuma alhamdulillah na da tabbata wannan, in dai ka bi zantuttukan mutanen nan duk cika bakinsu sai kaga sun gauraya shi da ha'inci. Sai an gauraya shi da ha'inci.
Ba za a taɓa maka maganar da za ka bi ta ba gaurayin ha'inci a ciki ba. To abin da ya sa kenan mu ba mu da dukiyar man fetur na rijiyoyin abin nan mamlaka, ba a ba da budget, ba ma buca, ba mu da buca dala ko riyal, ba baramun gwalagwalai. Amma kuma za ka ga cewa wutar imani a cikin mu ta fi ruruwa. Wani abu, wannan makarantar da ta kafu a tsakiyar rintsi, dokokin nan na zamani da rashin kwanciyar hankali da kame-kame da ake na jami'an tsaro ya sa su duk sun fashe, ba sa iya karatu. To wai kuma dan me ni nake yi? Na ce imani, saboda waɗanda suke zuwa nan muminai ne. Sai miya ta gare ake gane macito. Haka suka je suka haɗo baki ya zo a dinga tsayawa a filin nan ana tara mashina wai don a fasa makarantar. To su zo su gani ga ta bata fashe ba. Makaranta ce da aka gine ta akan wutar imani. To an turo an zo an yaye mana mashina dan juma'a da za ta zo a gaba kuwa, to ga ta makaranta na nan daram. Su mata su da ta fashe, ta fashe ne saboda makarantar dala ce da riyal ta ƙarya. Duk kirbin da za a yi wannan taron na imani ne, ba zai fasa shi ba da yardar Allah. Kuma wani albishir ma, lamarin kullum alhamdulillah a cikin taraki da izdiyadi da intishari lamarin yake. Ba a Ashabul Kahfi war Raqibi ko Jami'u Amirul Jaishi ba, sati mai zuwa Riyadul Jannan nan da nake a cikin garin Bauchi zan yi ta. Shekaran jiya mutanen Bauchi suke ban labari, suke cewa da Allah in zo dan in musharaka a Riyadul Janna. To na ce musu wallahi kun bani ga yadda bana ɗaga mata rana, bana sa mata lokaci. Da cewa kuka a zo a yi muhadara, a zo a ba da hujja, a zo a yi lacca, a zo a mai da mata, ce muku sai na shirya. Amma a zo a zikiri ce ga ni na ran juma'a. Saboda mu yanzu mun girmi duk wani magana hujja, mun gama ba da hujja. Wannan aikin kawai yanzu shi muka sa a gaba. Daga in za su iya sai su je su a sati mai zuwa a cikin garin Bauchi za mu girka Almalikul Haqqul Mubin. Wannan nan yana nan shi ma za a yi, dan ba kowa ne zai je Bauchin ba sai mai iko. Nan ma yana nan, ana nan a Kano ana yi, muna can a Bauchi in Allah ya yarda muna yi. Kuma gabas da yamma, kudu da arewa, in birnin sun ta ce mun zo a Riyadul Janna, zan ce gani nan sati mai zuwa. Saboda mu yanzu lokacinmu na Riyadul Janna ne. Mun wuce wannan ƙananan gutsutsuri tsoma ɗin da shashancin da shirbicin banza da na wofi. Hujja mun bayar akan duk wani abu da ake tuhuma. Abin da aka ce babu, mun tabbatar ya tabbata. Ba wani ɗa da wata ‘ya ta haifa da ya duba ya ce babu. Abin da muka ce babu kuma har yau an kasa kawo shi. To me ya rage? Sai a tamarka hailala kawai, sai tafiya. Allah, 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 Allah. Yanzu abin da ya ragu kenan, tafiya. Duk wani abu na hujja na me, sai inda sabuwar magana sai mu ci burki, mu zari kan sakali, an mun bi da ita kuma mu koma Allah, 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 Allah. Wannan shine yanzu abin da yake gaban mu jama'a. Kuma a nan muka bambanta da su, a nan muka yi musu fintinkau ba su sani ba, da wannan muka gagara.
A ƙulla makirci, a ƙudura sharri, ai duk abin da za a yi ba mu ma san an yi ba sai mu tsallake mu wuce. To mu daɗa rungumar wannan aikin a aikace, mu mance da shashashai. Ko ba ku ji ni ba? Wallahi wallahi bambancinmu da su tukuna ba su ga komai ba sai an je lahira. Amin. Saura minti nawa kira? Innal ladhi yayi to alhamdulillah, a kira sallah. Innal ladhi Arafa tarihan nasbi wan munafiqina jayidan. A irin ci gaban da ake samu ɓangaren makarantar mata ta Sayyidat, madrasatu ta'limin Sayyidat, sun shirya za su yi mi'raji da Isra'i na manzon Allah ran Alhamis mai zuwa da safi. Za su zauna Isra'i da miraji na matan aure. Kuna dai gani kullum a waje, to bai dace ba kuma a fi mu abin da aka same mu kai. Kullum na faɗan dai, amma ba zan gaji da yi ba, baya shiga. Muhammadu sun rantse matansu maburgamiya ne, ni kuma na rantse mujahidai ne. Allah a hankali zai ta kwatuwa da ɗaya da biyu, wallahi duk sai sun zama mujahidai. Za a yi Isra'i da Mi'raji na ummahatu, na matan aure, ranar Juma'a, ranar Alhamis. Allah ya nuna mana, Allah ya sa ku ba su su zo da safe, 9 na safe. Innal ladhi Arafa tarihan nasbi wal munafiqina jayidan, duk wanda ya san tarihin nasubanci da munafikai da kyau, la yafa alaihi min aina utiya al harrani al baghida li ahli baiti, ba zai ɓuya gare shi ba wannan musiba ta wannan baharrani ta ina ta same shi. Ko ku shabab Ashabul Kahfi ba za su kai mutum wani musamman nan ya tsaya taya mana wajen tahdi'in. Wala ajaba wala garabata an yusaba Ibn Taymiyyah bi adwa hadha ad-da'i al-udad ila mushashihi. Babu mamaki, babu bakunci idan aka jarabci Ibn Taymiyyah da wannan cuta ta ƙin ‘ya'yan manzo Allah ila mushashihi, zuwa tantakwashinsa, ba wai iya tsokarsa da ƙashinsa ba. Kun san shi tantakwashi a ƙunshe yake a cikin ƙashi, daga shi an ƙare. To mushashi, abin da ya je ga mushashi ya ƙare jiki duka. Bi hadal qadar da'ili shafaqati alai, wannan irin cuta ta masa kamun da ya ci a tausaya mai. Faqra in aratta ma'rifata zalika sirri aw fi ma awradahu liyaqutul Hamawi fi mawsu'atil geografiyatil hafila. Idan ka so ka ga daga ina ya ɗibi wannan ƙwayan cuta, to sai ka duba Mujammul Buldani madda Harana, ko ka duba Murujiz Zahab na Mas'udi, juz'i na 3 shafi 235, ga abin da Mas'udi ya kawo. Ƙala ya ce ƙarƙan alu Harrana qatalahum Allah ta'ala, mutan Harrana Allah ya tsine musu. Muna nufin nasubawan ciki a kullun da na Allah a komai, amma kun zumun su, musamman wanda yake magana kansu, sadda zai maganar ai a lokacin ma zai wuya a samu masu fani gurguzunsu su ne. Hina uzila la'anu Abi Turabin, sadda Umar ibn Abdul Aziz ya ce ya hana zagin Sayyidi Ali anil balabiri yawmal jum'ati, ya ce kar wani ran juma'a ya kuma wa minbari ya zagi Sayyidi Ali. Imtana'u an izalati, duk duniya ta daina banda ƙauyen su Ibn Taymiya, banda Harrana. Duk duniya daina, yan Harrana ba su daina ba. Wa qalu la salata illa bi la'ani Abi Turab, suka ce Allah ba zai karɓi sallar da ba tsine wa Ali ba. Wa qamu ala zalika, suka ci gaba da la'anta hatta kana min amri al-musawwidati ma kana, sai da Banu al-Abbas suka zo. A zamanin Banu al-Abbas ne suka daina wannan zagin.
Kun ga wancan lokacin ma ba su fa ne, daidai daga wannan zamanin da Banu Abbas suka hana su, watakila aka samu wasu suka samu, kamar Arsalanul Harrani da cikin manyan masana Allah. Kuma ainihin garin ya gaji abubuwa iri-iri, ya gaji sharri kuma ya gaji alheri. Da aka ba mamaki bayan sharrin kuma wani alherin ya zo, aka samu arifai suka fito daga garin, ba mamaki. Tunda sai na Ibrahim al-Khalilu alayhi salamu ya taɓa zango a garin. To kuma bayan nan Tatar ma sun yi zango a garin. Da aka ga rana gari ne wanda ya zama zatu lamini wa zatu shimali. Falwar datu idan khadra'u min nabatati dimal, kenan furan kore ne a cikin tsirran juji, ba mamaki. Wala garabata an kana ifrita bil salalati iblis, ba mamaki idan ifritu ya zama daga zuriyar iblis. Mutan rana sun wanzu kan zagin Sayyidi Ali bayan an hana zagin sa duk duniya, suka ce in ba su zagi Sayyidi Ali ba ba su da sallah. Kakannin Ibnu Taymiyya. Wala ajaba an ambata tarrana hadha al-khabisa, kenan ba za mu yi mamaki ba idan wannan kauye ya haifi wannan shakiyin mutum. Fal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Allah ya ce gari na gari yana fidda 'ya'ya na gari, amma garin banza baya fitar da komai sai gurɓatacce. Wa ana ala yaqinin annan naqid da basira da qara bayan asali kalami haza, ina da yaqini idan mai hankali ya auna tsakanin wannan magana tawa wa baina ma fa'alahu al-khawanatu yazar lahu faqu da ma baina zati al-yamin wa zati shimal, zai ga bambanci tsakanin abin da su waɗannan ma'inta suka yi da suka yi datse suka jona da ni abin da na faɗa a cikin asa Musa, za a ga bambanci mai faɗi tsakani. Falau kana hadal mukhadi qadiran ala raddi, da wannan mayaudari yana da iko ya raddi, la atawa min bayni yadayhi la min khalfi, da sai ya dagar ta gaba ba ya zo ta baya ba. Bayan ya fa'ala ma ya ati, ga abin da ya kamata yayi inda zai iya faɗa. Na ɗaya, an yazkura hadha al-hadith allazi yanussu ala anna bagid al-imam Ali radiyallahu anhu ayyan kana fa huwa munafiqun. Ya kawo hadisin da na kawo, ba ɓoyewa zai datse ba. Kuma hadisi ya ce makiyin Sayyidi Ali kowaye munafiki ne, to ya kawo shi sun mai rudu alai au Allah hadisi bi ma yarahu, sai ya mun raddin maganar koyewa hadisi. Ka ɓoye hujjar magaucinka, ka yi wa iska raddi, ka cika mutum? Zo da hujjar sa yadda ya zo da ita, sannan kai masa raddin ta in ka haifu. Na ɗaya kenan. Na biyu, an yazkura asma ashabati wat tabi'in allazina yubghiduna al-imam aliyan wa yasubunahu. Inda ya isa raddi sai ya kawo sunayen sahabban da suke zagin Imam Ali din, da malamin sai ce mafi yawan su suna zagin sa, su waye ya kawo su. Li yukhallisa shaykhahu min ittiham bi ja'al khawarij wa mislahum al-fi'at al-baqiyah min salih sahabati wat tabi'in. Dan idan yayi haka zai kuɓutar da malamin sa daga mai da khawariju a sahabbai ko kuma fi'atul baqiya cikin salihan sahabbai. Abu na uku, an ya fuka raqabata Ibn Taymiyyah min baliyati inkari ma sahat riwayatuhu anin nabi, ya kuɓutar da shehinsa daga bala'in inkarin abin da ya inganta daga manzo Allah idza khalafa hawahu, in ya saba sarran shehun nasa. Yace a Shehu mu baya musu abin da ya inganta, wannan hadisin da ka kawo baka gane shi ba ne, ga yadda aka yi, ga yadda shehun mu yayi, ga yadda alakarsa da shehun mu take, yayi bayani. Walam yaslam min zalika hatta ma rawahu al-Bukhari wa Muslim. Riwayar Bukhari da Muslim kaji suna kan ba mata dacewa ce da sarransu. A ga gajeren misali, nan aka samu wani shiga gidan rediyo ya ce wai zikiri da ake bayan sallama da ɗaukakan murya, wai wani limamin mazhaba ya ce Wai watakila wannan ɗaga muryar da sahabbai suke yi na koyarwa ne. Buhari ne ya ruwaito da Muslim cewa annabi da sahabbai suna ɗaga murya da zikirin an idar da sallah. Sai wani ɗan salafiya daga rijiyar lemo ya shiga wata gidan wata rediyo ya ce watakila wai wani limamin mazhaba ya ce watakila, shi ma limamin mazhabar yana rushe wannan sunnar da me watakila, kuma ana rushe sunna da maganar wa limamin mazhaba, saboda a nan sunna ba ta yi musu ba. Sunnar da take a Bukhari da Muslim suka ce wani limamin mazhaba ya ce watakila dan a koyar ake daga muryar. To ba mu ƙi ba, yau dai mun fahimci cewa ashe maganar ma wani limamin mazhaba ta kan fita manzon Allah ai a gunsu, amma watakila an daga murya ne dan a koyar. Wa yake koyar da wa? Cewa aka yi gaba ɗaya suke, ba ruwata aka yi annabi yana ba su suna amsawa ba, balle ka ce dan ya koya musu yake. Aka suna daga murya gaba ɗaya, wa yake koyawa? Wato mutumin da ka haddace ka iya har ka daga murya ana tare da kai, me ake koya maka kuma? Rainin hankali na banza, saboda sunna ba ta yi maka ba. Ka ce wai koyawa ake, wa yake koyawa wa? To ko Qur'ani annabi bai tara sahabbai yana biya musu suna biyawa ba, sai idan ana mudarasa, amma dan ya koyar a'a ba a ruwaito ba, ɗaiɗai ku ya koya musu. Balle yan addu'o'in da a kyan kan sahabi faɗa ɗaya duk za su haddace. Wannan addu'o'in da muke yi na minti 2 ba sa kaiwa minti 2, ba yadda sahabi zai buƙaci a maimaita masa su sau 2, balle har ya zama na ce koya musu ake. Ƙwaya nawa ce addu'ar? Har ya zama al'ada kullum a tayi a tayi a tayi a tayi, ba su iya ba, ana ta koya musu, ana ta koya musu, ana ta koya. Kai in za ka yi sunna kai, in ba za ka yi ba ka batta kawai. Shakiyai marasa kunya banza. In sunna ta saba da san ranku kun fi kowa wulaƙanta ta. Buhari ne ya ruwaito annabi yana daga murya da sabbai. In za ka yi kai, in ba za ka yi ba ka ce kawai ba za ka yi ba. Haka ce wani limamin mazhaba ya ce wai watakila wannan daga muryar ana ne don a koya, wa yake koyawa wa? A ina a ciki aka ce wani yana biya wa wani har magana koyawa za ta taso? Ci aka yi fa kawai ana daga murya a yi, koyawa yake koyawa wa? Na biyu, na uku, Ibn Abbas yana magana a abin da ya riska na rayuwar annabi, ta ne kuma. Shekara annabi nawa yana sallah yana wannan addu'ar. Kamar da sahabban ma'aiki su zama a kan biyan buƙatar ranka jakuna. Mafi rinjayen magana sallah an fara ta tun a Makka, shine mafi rinjayen magana. To ko a iya Madina aka fara shekara 10 ana, shi kuma yana magana ƙarshen abin da ya riska na rayuwar manzon Allah. Shekara 10 ana biya Allahumma anta salam minka salam, ba su iya ba. Duk wannan daga muryar ta koya musu ce. Haba jama'a, rainin hankalin ne yawa. Shekara 10 ana koya musu la ilaha illallah wa la sharika la lahul mulku wa lahu, dama zikirin su ne waɗannan zikiran kullun su ne, ko ba a sallah ba, duk wannan zikiran ne. In ba za ka yi ba kawai ka ce ba zan ba, shikenan, dole ne. Dama shi bin annabi nan wanda ya ga dama ya bi ne, wanda ya ga dama ya daga kai, amma za a haɗu a gurin mahaɗa. To misali ne nake fito muku da shi a fili ƙarar hadisin nan sun yadda yana Bukhari, sun yadda yana Muslim, amma tun da bai musu ba ba za a yi ba. Kuma an ɗauko da me yasa da me aka doki hadisin, wai wani limamin mazhaba ya ce wataƙil, shikenan aka tarkace sunnar, aka yi watsi da ita, aka bar wa annabi kayansa saboda me maganar limamin mazhaba, shi kuma ya ce wataƙil. Yanzu wannan su za su yi magana sunna? Wallahi duk inda kuka ji sun ce sunna amfani za su yi da ita ba don sun yadda da ita ba ne. Mu ne muka yadda da sunna, mu ne muke ɗabbaka sunna, kuma ba ma girman kanmu ga sunna mu ɗauke ta ko da ba a san mu da ita ba. A mutumin da zai ce shi sunna abin da ya mai, abin da bai masa ba kuma ba sunna ba ne, kuma ya ce shi Ahlus sunna ne, ƙarya yake.
To kun ji wannan? Saboda haka Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, ba shine ba. A'a, ya dace da abin da ake. Wa hadha hadisu min hadha al-qabil. Wannan hadisi na cikin wannan. Har yau ba su yadda duk wanda ya zagi Sayyidi Ali munafiki ba ne. Ba su yadda wanda yake kin Sayyidi Ali munafiki ba ne, tare da sunna ta faɗi haka. Kin nasa suke kuma sun ce sunna ne kin. Abu na huɗu, an yazkura likimatar lati yuridu Ibn Taymiyyah isbata bi qawli, ya faɗi wacce ce hikimar da yake son ya tabbatar da faɗin sa, kasiru min sahabati wa tabi'ina yubghiduna al-imama wa yasubbunahu. Mafi yawan sahabbai suna zagin imami, suna kin imami, wa yuqatiluna, suna yaƙarsa. Wace hikima ce ƙarƙashin faɗar wannan gaira tarwiji hataini shimataini baina al'ummati iktida'an bi fi'li kasir min as-sabati wat tabi? Wace hikima ce ƙarƙashin ba wannan ba? Sauƙaƙe ɗabi'ar, ana son a guwa cewa mutane ta zama su koyi da sahabban annabi. Ai sahabbai ma mafi yawa suna zagin sa. A to ni ma barin ɗana, ni ma barin fara, ni ma barin kama. Shine maganar. Sai tingina abin da aka yi a ce garinsu, dama ƙauyensu suka daina zagin, kuma kakanninsa ne ba wasu ba. In ka bibiya ma a gidansu fitinar ta kunnu. Haka za ya ji ala ashabi tufatin nasbi an yaf'alu law kanu abdalan bima yakfi. Da masu tufatun nasbi sun isa su yi raddi, to ga abubuwan da za su ban amsa inda jarumai suke. Wa kanu yatamatta'una bi qudratin ala raddi hujjajil mukhalif allazi ma fati'a yad'amu mawaqifahu bi rawasikhil adillati allati ya'jizu al munkiru an munaqashatiha. Da suna da iko, an musu baiwa ta iya juyar da hujjojin abokin karo, wanda abokin karon nan bai gushe ba yana girka duk wani matsayi da ya tsaya a kai da girkakkun dalilai kafaffu da suke tsayawa gaba ga mai inkari ya gaza akan iya tauna su. Ba alfahari muke ba, wannan shine irin girki ko kwaltar da muke zuba a titin tafiya na atba'ud dalil. Da haka duk kwaltar da muka zuba sunanta mahadi ka da tabbatarwa. Ai mahadi ba zai ture ba, ƙara zuba wata zai akai. Duk gine-ginen da muke yin nan mahadi zai zo da ɗorawa a kai, ya yaɓe su ya musu sabon fenti, saboda abin da yake kai shi muke gabatarwa yanzu muke kira a kai. Illa bil bati wal hazfi wa damil isharati, in za a yi wa Abdul Jabbar raddi sai dai a datse maganar da ya faɗa, sai dai a canja maganar da ya faɗa kama ta'awwadu. In dai kuka ji an ce za a yi min raddi, to dabaru za a yi, taraddadi za a yi, dabaru ne. Ba za a yi min raddi kwabo da kwabo yadda nake ba. Da za a yi min irin raddin da nake da gudu zan karɓa. Shi ne ka kawo magana an kawo yadda take da farko, in ce kuma ba haka take ba, ka kata in kata yadda take ba tare da na canja ba. Matsala ta ɗaya kenan, sai sun canja da farko. Sannan in yi gabas yamma, in Musa maka in ce ba haka take ba, kuma in kawo abin da ya fi naka. Haka ake raddi. Kuma duk wanda ya san ba zai iya wannan ba kada ya soma. Saniyan na biyu, min adalli dalil ala anna hadha al-mukhadi al-muqallid inma laja'a ila fi hadha al-hadith alladhi barantu bi fi takdhibi madda'ahu Ibn Taymiyyah min bughd sabati al-imam al-ajzi an ar-raddi. Daga mafi bayyanar hujja kan cewa shi wannan muqallidi ya fake ne zuwa ga shafe waccan hujja da na kawo wadda take tabbatar da ƙaryatawan malaminsa. A ji da kyau, barhantu bi fi takzibar da Ibn Taymiyyah wajen ƙaryata shi malaminsa kan da'awarsa cewa a sahabbai suna ƙin Sayyidi Ali, suna zagin sa, ya cire hujjar ne dan ba zai iya raddinta ba. Jawabin shine ma fa'alahu bil hamishi, abin da yayi a ƙasan lamba, abin da yayi a gurin lamba Raƙami na 3 shafi na 80 sai ce a sa Musa shafi na 44. Duba a dawo Ibn Taymiyyah fi haqqi Rasul Ali Baiti shafi na 89. Qultu wa huna qad zawwara masdar al-kalam fi aqda Ibn Taymiyyah. Dauko aqda Ibn Taymiyyah duba zaka gani bai faɗi shafin daidai ba, ya canja lambar. Kamata awwada yadda ya saba duk inda ya san da matsala, saboda shi shashasha ne zai canja lamba. To dan ka canja lamba zai zama ka je kuma duk littattafan mutane ka canja ta. To duba lambar zaka ga ya canja ta. Wanda ma zaka marja fi asa Musa lam yaqul ka adati, da kuma ya kawo marji'inta asa Musa bai faɗi jumlar da yake faɗa ba ko na ce unzirtu mata harfiyan fi kitabi Aqda Ibn Taymiyyah. Duba duba wannan tuhumar kwabo da kwabo a dawo Ibn Taymiyyah bai faɗi wannan ba, bai faɗi wannan da yake to a duba kwabo da kwabo a dawo Ibn Taymiyyah bai faɗa ba. Kuma da ya tashi marji'in a dawo Ibn Taymiyyah sai canja lamba. Hatta la yuharriz al-qari al-qari ala an-nazari, domin me yasa bai ci a duba ta kwabo da kwabo? Saboda kar ya kwadaitar da mai karatu ya duba din. Fa yakshifa ma wara zalika min al-khida'i wal khiyanati allataini irtakabahuma. Domin aka koma asalin littafin aqda'u za a ga katafariyar khiyana wanda ya aikata. Wali man arada al-qufa ala hadha al-hadith fi kitabi aqda Ibn Taymiyyah, to wanda yake so ya koma ya tadda inda yake ba shafi na 89 za ka duba ba, na 93 zuwa na 95 ne. Aji ko in kana son ƙarin bayani ma ka duba na 110 da shafi na 103. Kaga mazidun min al-adillati min ahadisin nabi sallallahu alaihi wasallama fi an-nahi an bughdil Imam radiyallahu anhu. Ka tadda hadisai barkatai na manzan Allah da yake cewa kin Sayyidi Ali saban Allah ne, kin Sayyidi Ali munafunci, kin Sayyidi Ali kin manzan Allah ne, kin Sayyidi Ali yi wa Allah tawaye, da islubi daban-daban daban. Amin. Sai ƙaryar a ce wai sunna sunna wanda yake wa irin wannan sunnoni karan tsaye. Wa kullu ghairu mazkura fi asa Musa, kuma dubban kawo sa asa Musa ba. In ka duba kuma hada Ibn Taymiyyah zaka gansu. Wali hadha arada al-kha'inu an zikr marji al-hadisi huna, sai ya ki fadar marji'in maganar, wala ja'ila tazwiri ya kirkiri ƙarya. Ana zai faɗi gurin saboda ya san in ya faɗi shafin za a ga al'amura da yawa da ma za a ce me yasa ban ɗauko su ba. Asirinsu ne zai daɗa tunuwa cewa ƙin Sayyidi Ali babbar kabira ce cikin saɓon Allah. Sai ya ƙi faɗar shafin don me baya son a gane ƙin Sayyidi Ali saɓon Allah ne. Yana son kullum a fahimci ƙin Sayyidi Ali ibada ne. Turta tabbata gare su wadarai da su. Wa annan la la yahdi kaidal kha'inina. Jama'a za mu kwan a nan, sai mu tashi fuska ta uku a cikin warware wancan zance. To ban sani ba, za mu je da muƙaddima ta biyu garin Bauchi ne mu ɗora? Ko saboda waɗanda ba za su je ba a bari sai an dawo a yi a Riyadul Janna kawai. Na'am, to shi kenan. To Allah kuma ina kira da babban murya da manyan baƙaƙe ga 'yan uwa waɗanda kar cewa na tafi Riyadul Janna Bauchi ya sa Allah ya ganka kaki zuwa za ka ɓata abin da kai. In dan Allah kake to shi Allah yana nan, in dan waninsa kake to waninsa zai tafiya, kuma waninsa nan za ka shafa wataran ma ba shi, sai ka daina. A'a, ka yi dan Allah. Wane yana nan, wane baya nan, Allah yana nan, wakafa. Wanda kake dansa yana nan, magana ta ƙare. Ina ba da shawara mu zama mu ƙara ikhlasi kan ikhlasinmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Wasu Kabiru Dinan Lawal Ɗahiru.
To akwai masu karɓar wuridi, ina suke? Akwai wanda suka zo daga garin da muka je, kuɗan tsaya ina magana an gama. Garin da na je wannan satin, Gezawa, to matasa sun amsa kiran da na yin nan, sun zo su karɓi wuridi, sun zo ba su ɗariƙa. Suna kusa, to su matsu, su zo, to kai ma shigo. Duk masu karɓar ɗariƙa, don haka na ce a daina zama a nan, masu karɓa su dinga samun dama su shigo, a ba su ɗariƙa su kuma fita su koma inda suke zaune. Duk masu karɓar ɗariƙa su zo a musu talƙini. Na kamar 8 na safe. Saboda nisa, akwai nisan hanya, mu je kafin juma'a, mu juma'a a can. Na ƙwarai, Sharif Umar dan wajen Sharif Awwalu, Allah ya masa rasuwa na Kabara, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Akwai kuma Malam Gali na Shirayi, lokon Shirayi Kabara, shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. To Malam Abubakar dan gajere yana roƙon addu'a ga mahaifinsu, Allah ya gobe zai cika shekara guda da rasuwa, Allah ya ji kansa. Ga Abubakar Allah ya bashi lafiya ya fito, Allah ya mayar kafara, Allah ya ƙara sauƙi. Duk marasa lafiyar mu muna shigar da su, Allah ya ba su lafiya. Mamatan mu Allah ka gafarta musu, masu bukatun mu Allah ka biya mana saboda girman ma'aikin Allah. Na to masha Allah, ashe masu karɓar daga gari gari ne, ga na garin Biu ta Maiduguri. Ya sunan malam? Alhaji Sani, tun daga Biu ya taho dan ya zo ya karɓi dariƙa, ya karɓi hailala, ya karɓi la ilaha illallah. Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara ma haske, masha Allah. Kuma gashi ya ci gaba ɗaya ma tafi da gidanka da sirriyadul jannarsa, to sai ka je tsangayar ka dasa wa almajiranka, alhamdulillah, masha Allah, ka dasa musu. Wannan shine babban aikin yanzu, ku ƙyale izala ta zage zage, ku tarin riyadul janna. Jazakallahu khairan, Allah ya karɓa. Masha Allah, da carbin aka iyalan da mahaifiyar taka duk zan ba da wuridin a harshenka gaba ɗaya, na ba su duka. Ubangiji Allah ya sada mu da sirrin, ya haɗa mu da hasken, ya ɗora mu kan dokin tafiyar, mu riski na farko, mu tserewa na tare, mu fintaukau ga 'yan baya. Amin. A rantsa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abu da ido. Allahumma innaka ba'asta rasulaka sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-kalima wa atahu alaiha al-janna wa innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ahina alaiha, Allahumma tawaffana alaiha, Allahumma ashurna alaiha, Allahumma ij'alna fi shafa'atiha bija la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wal ya'khudh an-naji minna bi yadi sahibihi. Shehu Abdul Qadir in ya ba da talqini yana cewa wanda ya fara tsira a cikin mu ya tira dan uwansa. Allah ka tsirar da mu baki ɗaya. A Daidaita Sahu ana aidarwa za a ce Allahumma anta salam minka salam tabaraka ya zal jalali wal ikram la ilaha illa Allah al-wahid al-qahhar la mani lima daita wala mudiya lima manata wala yanfa'u zal jadd minka al-jadd ya mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-mushrikun astaghfirullah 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 subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan kawai su a bayyane al-ahadi, wannan duk sunnar annabi ne, amma wadda ta fi wata. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum masu saurare.
An saurari karatun Muqaddimatul Azifa kenan daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda an yi kasa ɗin nan ranar 31 ga watan 5 2013, wanda hukumar Layin ta taimai rikodin santa bakin titin Alfin Diki suka tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Domin ƙarin bayani suka buga telefon 08091274707. Ma saurare, ai saurare lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.